Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai albarka na Farfajiya. Shiri da sabuwar tashar mu ta New Africa TV Hausa ta tanada domin yin magana akan harkokin siyasa da kuma tattalin arziki, musamman a wannan nahiya tamu ta Afirka, kai da ma faɗin duniya baki ɗaya, tare da ni Abdulaziz Rabiu Ji Kallima. Idan ba ku manta ba dai, a jiya shirin namu ya fara tattaunawa akan harkokin tattalin arziki da kuma yadda za a bunƙasa shi a tarayyar Najeriya, tare da baƙi na musamman wanda muka yi muku alƙawarin yau za mu ci gaba da su. Muna yi wa baƙi mu barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka a karo na biyu. Malam Abdulhaq Kasim daga jihar Zamfaran tarayyar Najeriya, muna maka barka da shigowa a karo.
Na masu kallon mu, barka da warhaka.
Masha Allah. Sai kuma Malam Mustapha, Malam Abdullahi Mustapha daga jihar Kaduna tarayyar Najeriya, mune maka barka da shigowa a karo na biyu cikin wannan shiri mai albarka.
Jikan Lima.
Masha Allah.
Masu kallon mu da sauraro, barka ne.
To jama'a masu kallon mu, kada dai ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin ba da taku gudunmawar tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambar waya kamar haka: 00249183434688. Sai mun ji daga gare ku. A karo na farko, Malam Abdulhaq, kamar yadda a jiya muka fara tattaunawa akan yanayin yadda tattalin arziki ko kuma yanayin yadda mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ya nemi sahalewar majalisu na wannan ƙasa ta Najeriya domin ciyo bashin wasu maƙudan kuɗaɗe mai yiwuwa ko don gudanar da wasu ayyuka na bunƙasa wato ainihin ƙasa da sauransu. Za mu so mu ji, shin idan aka ce yau an samu sahalewar waɗannan majalisu kuma an shigo da waɗannan kuɗaɗe maƙudai waɗanda shi shugaban ƙasa yake ƙoƙarin shigowa da su cikin ƙasar ta hanyar bashi, shin 'yan ƙasar Najeriya da ma maƙwabtanta suna da wani romo da za su iya lasa ta cikin wato ainihin wannan bashi da ake ƙoƙarin karɓo ƙasar?
To, salamu alaikum. Wato idan muka yi dibo zuwa ga wa'innan kuɗaɗe da ake so a ciyo bashi a kansu, kuma idan muka ɗauka a ce yau an wayi gari 'yan majalisu sun yarda a karɓo wa'innan kuɗaɗe, ma'ana sun saka hannu. So in muka yi dibo da wacce irin gwamnati muke da da kuma wa'inne irin tanadi gwamnatin ke yi wa al'ummanta da shirye-shirye da tsare-tsaren da suke yi, za mu iya cewa eh, tabbas akwai wani romo kamar yadda ka ce, ko kuma akwai wata dama da 'yan Najeriya za su samu game da wannan tattalin arziki, kama da ma har ƙetaren ƙasashen makwabtan da suke tare da mu, su ma za su iya amfana da wannan bashi da za a iya ciwowa.
maƙwabtan da To idan muka kalli 'yan ƙasar, wani irin kallo su kuma suke yi wa wannan al'amari da shi shugaban ƙasa yake ƙoƙarin gudanarwa da ma makwabtan gaba ɗaya?
To idan muka yi la'akari da harka wacce take ta tattalin arziki, abu ne wanda yake buƙatan shiri muhimmi. So za mu iya cewa wasu 'yan ƙasa suna kallon eh, wannan abu abu ne mai kyau. Za mu iya cewa kuma wasu suna kallon me za a iya cewa duk sharholiya ce ta zaɓe ya zo, ko kuma siyasa ce ta sa za a je a ciyo wannan bashi ba don a yi wa ƙasa amfani da shi ba.
Na'am, wato ra'ayi ya bambanta tsakanin 'yan ƙasar kenan.
E, ka san an ce ba tare ba duka aka zama ɗaya ba. Wasu za su ga cewa eh, lalle shugaba Buhari yana yin abubuwa inda suka kamata. Wasu za su ga cewa kuma a'a, lalle shugaba Buhari yana yin wasu abubuwa inda ba su kamata ba. Duk da ɗan uwa jiya ya gaya mana cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, dukan mu 'yan adam tara ne, ba mu cika 10 ba. So ba za mu ce shugaba Buhari baya yin kurakurai ko wani abu ba, a'a, yana yi, amma za mu auna mizanin kurakuran nasa ne da kuma alkhairinsa. Shin wanne ne ya fi wa ƙasa alfanu a kai, kurakuran ne ko kuma alkhairinsa? So idan muka yi dibo da wannan, za mu ga cewa lallai mutane za su amfana da wannan.
To masha Allah. Malam Abdullahi Mustapha, ka je da ɗan uwa ya kwararo, akwai wani ɗan tsokaci a kai ko kuma mu shiga kai tsaye tambayar mu ta gaba?
Na ji bayani. Ok, to kamar yadda da ya bayani ne, saboda shi al'amari na cin bashin a ƙasa ba wai laifi ba ne. Saboda duk duniya, kamar yadda na faɗa jiya, bancin ƙasashe biyar ɗin nan cikin ƙasashe da aka yi recognizing a duniya, ƙasashe 195, ƙasashe biyar ne kaɗai waɗanda ba su da bashi a kansu.
Kuma waɗanda suke da economy mai kyau, largest economy, ai da Amurka ne da China da Japan. Amurka yanzu haka ana bin ta bashin dalar Amurka triliyon 20 da kusan ɗaya.
A karan kanta.
Ita karan kanta. Ana wani bashin da ake binta kenan. China ana binta bashi na dalar Amurka 10 triliyon 14. Japan ana binta bashin wanda ya tashin ma dala biliyan 5.1. To kuma in ka diba duk wannan ƙasashe ne wanda sun riga sun ci gaba. So kaga meaning cewa in dai za a ansa bashi a bi da su ta hanyar da ta dace, babu wani laifi a cikin bashi.
Wato zai iya haifar da wani abu wanda ƙasar za ta samu alfanu da shi da ma 'yan ƙasar.
Saboda da wannan bashin da za a ciyo da su za a zo za a yi investment, za a yi investing kuɗaɗen nan, za a buɗe kamfanoni. In kuma akwai kamfanonin, wasu kamfanoni sun durƙushe, za a iya ƙara musu kuɗi. Kuma idan ya zama da cewa kamfanonin nan suna functioning gaba ɗayansu, suna aiki, mutane za a samu adadin mutane wanda za a ɗauka. Kaga za a samu job opportunities.
Wato ayyukan yi.
Ayyukan yi. Za a samu yawan ma'aikata waɗanda za su dinga samun abin yi. Kuma samun abin yin su ba ƙaramin hikima ba ne. Dalili shine in dai akwai mutane matasa waɗanda suka kasance suna zuwa su yi aiki a kamfanoni da su mai, to zaman banza zai ragu. To zaman banzan su kuma in suka zauna ba sa abin da suke yi kuma zai zama barazana ga tattalin arziki wa ƙasa.
Shi ma kuma.
Shi ma.
Wato samun aikinsu yana daga cikin abin da zai taimaka wa tattalin arzikin ƙasa wajen ƙara bunƙasuwa.
Sosai kuwa. Sosai kuwa, saboda yanzu duk da cewa babu ƙasan da ba a harkar ta'addanci, amma ƙasan da suka ci gaba sosai, wanda suke da tattalin arziki mai faɗi mai girma, za ka samu ta'addancinsu yana da kaso mafi karanci akan wanda ƙasashen da tattalin arzikinsu bai kai ba. Dalili ko shine in dai akwai masana'antu suna aiki, akwai mutane na aiki, ba za a dinga samun mutane waɗanda za su dinga zuwa suna armed robbery ba, suna tara hanya. Yanzu kamar misali, da a ce masana'antu sun yawaita, sana'o'in hannu sun yawaita, tattalin arziki ya yi kyau, da yawan sace-sacen mutanen da ake yanzu, masu especially kamar a hanyar Kaduna Abuja, duk da ba za a same shi ba.
Wato masu garkuwa da mutane.
Masu garkuwa da mutane.
Duk wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke daƙile tattalin arziki kenan.
Sosai kuwa. Sosai kuwa, yana jikin threat wanda suke kawo barazana ga tattalin arziki.
To a Malam Abdullahi Mustapha, idan muka kalli ɗungurungum wa haihuwa da hanji ita gwamnatin ta shugaban Muhammadu Buhari, shin daga lokacin da suka samu dama kawo yanzu akwai wata rawa da suka taka wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya?
Ai ba ƙaramar rawa suka taka ba, saboda abu na farko da ake dibawa, abin da ke tallafa wa tattalin arziki da ke bashi garkuwa shine tsaro. Kuma iya gwargwado wajen samar da tsaro sun yi abin a zuwa gani. Kamar kaga rikice-rikicen da aka samu na Boko Haram, kaga ya dan lafa. Kusan za mu iya cewa kusan kashi 80 ko 90 bisa da kafin su zo. So kuma in ƙasa akwai tsaro, to a nan ne za a samu foreign investors, waɗanda masu
Wato masu saka hannun jari cikin ƙasa ko masu saka wato kamfanonuwa masu
Saka hannun jari, good na waje, mutanen waje. To samun tsaron ƙasa to zai ba su, zai attracting nasu wanda za su zo wannan ƙasa, za su zo za su yi investing, su buɗe kamfanoni, a samu mutane, wa'annan mutanen ƙasa za su je za su yi aiki, kuma za a biya su. Kuma ita kanta gwamnatin za ta karu da wannan kamfanonin, saboda akwai abin da take tatsan su, za ta dinga tatsan su, akwai tax za su dinga biya yau sosai.
Haraji kenan.
To daga nan ita gwamnati karan kanta za ta dinga generating revenue.
Wato za ta tara kuɗi daga waɗannan kamfanonuwa da suka shigo daga ƙasashen waje.
Za ta tara kuɗi, kuma a cikin wa'annan kuɗaɗen da za ta tara suna daga cikin hanyoyin da za su mai da bashin da Ake bin su.
ake bin su. Na'am.
To Malam Abdullahi Mustapha, idan muka ƙara dubawa za mu ga cewa ƙasar Najeriya a nahiyar Afirka ƙasa ce wadda kusan ita ce a lamba ta farko da tafi kowace ƙasa yawan al'umma.
Na'am. Na'am.
Yawan al'umma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo ci gaban tattalin arziki ko kuma koma bayansa.
Sosai kuwa, shi yasa a turanci abin da ake ce ana ce mai human resources, amma ban san yadda zan fassara shi, kamar ana kiran shi da human resources.
Wato albarkatu na mutane kenan.
Yawwa, kamar haka, albarkatu kaga na mutane.
Ko mu ce Albarkar mutane.
Yawwa, duk ƙasar da take da albarkatun mutane, ita ma wannan ƙasa ta su kansu suna cikin tattalin arziki.
Su kansu wa'annan mutanen da suke rayuwa a cikin ta.
Su kansu mutane. A to, in ba mutanen, ta yaya za a gudanar da activities ɗin da ke faruwa a ƙasan? Ai ba zai yi ba, babu abin da zai tafi. A cikin mutanen nan ne a ciki za a samu kama tun daga mai shara a kamfani ko wata masana'anta ko ma ina ne, ko private sector ko public sector, tun daga mai shara
Wato wajen aiki na gwamnati ko kuma na masu zaman kansu.
Ko na masu zaman kansu, tun daga mai shara har zuwa director, ai mutanen ne.
Wato daga na ƙasa ƙasa har zuwa na can kwalkwoli.
Har zuwa na kola, ai to ko aljanu ke yi, mutane ne ke yi. So kaga wayannan su ne ke bada gudunmawa wajen tafiyar da al'amura na yau da gobe na ƙasa.
Masha Allah.
To kuma da yadda aka samu mutane yanzu, for example, ka duba kamar China. China ai ta dalilin yawanta ba ƙaramin albarka ya jawo mata ba.
Duk da cewa ta fi kowace ƙasa yawan al'umma a duniya.
Ta fi kowace ƙasa, amma saboda me? Can sun yawaita masana'antu, kuma babu babba abin da ke tayar da tattalin arziki kamar a ce a yawaita masana'antu.
Na'am. Wato yawaitar masana'antu a cikin ƙasa yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda suke taimakawa ko tallafawa tattalin arziki na ƙasa.
Sosai sosai kuwa. Kamar yadda na faɗa ma a baya, ita gwamnati ta ma tana amfanuwa da su na wajen ta ansan haraji. Su kuma wayannan kamfanonin su ma suna amfani, suna yin abubuwa, kamar misali a ce za a samu akwai kamar can da su suka ci gaba, suka yi gaba a wajen ci gaba fiye da mu kasanmu, za ka ga cewa kamar akwai kamfanoni wanda suke motoci, kamfanoni wanda suke building ships, suke haɗa jiragen ruwa, kamfanoni da suke yin
Wato kere-kere da suka danganci abubuwa na zamani.
Kere-kere. So kaga wannan kere-keren da suke kuma ƙasashe da dama yana ba su dama suna shiga kasansu suna yin cinikayya.
Masha Allah. To na dawo kanka, Malam Abdulhaq. Dan uwa ya kwararo da jawabi.
Sosai.
Idan muka kalli yanayin harka ta abun da ake kira tattalin arziki, musamman na ƙasa, sau da yawa zaka ga al'umma suna kallon bunƙasa tattalin arziki da kuma durƙushewarsa gabaki ɗaya ya rataye ne akan wuyan gwamnati. 'Yan ƙasa da yawa sukan kalli abun a matsayin cewa ni ba wato ainihin aiki na ba ne ba, ba ni da wata gudunmawa wadda zan iya bayarwa wajen durƙushewa ko kuma bunƙasar tattalin arziki. A matsayin ɗan ƙasa na ɗan ƙasa wanda shi baya cikin gwamnati, mutum ne kamar kowane mutum, gama garin mutum, shi yana da wata gudunmawa da zai iya bayarwa wajen bunƙasar tattalin arziki, ko kuma wato ainihin in bai bada ita ba za a samu matsala wajen kawo naƙasu ga durƙushewar tattalin arziki?
Eh to, sosai, saboda idan aka ce yau akwai gwamnati kuma jama'an gari ko kuma mutane waɗanda suke ƙarƙashin wannan gwamnati kullum dibansu shine cewa gwamnati za ta yi musu, gwamnati za ta yi musu. Duk wani abu da aka samu matsala, gwamnati ce. Duk wani abu da ya yi kyau ko ya lalace, gwamnati ce. Wannan ba ƙaramin barazana ba ce ga irin waɗannan mutane da ita gwamnati ma baki ɗaya Karan kanta.
Karan kanta.
Zan iya baka misali. Za mu ɗauki masalan kamar likitoci. A jikin ɗan adam yana da zuciya. Idan ka ɗauki jikin ɗan adam yana da zuciya. So mu ce zuciyar nan ta ɗan adam ita ce gwamnati. To duk lokacin da zuciyar mutum ta tsaya ko kuma ta fara samun matsala, mutum shi ma zai fara samun matsala. Amma ya ake yi a kare wannan zuciyar daga samun matsala? Shine cewa na ɗai sai ka zamana cewa kana fita kana neman abincin da zaka ci. So mu ɗauki cewa hannunka shi zai je ya nemo, ya gane cewa wannan abincin ci ne, ya saka zuciyan ta samu, sannan ta fara yin aiki. Idan hannunka bai ɗauki abinci ya saka wa baki ba, zuciyan ba za ta yi aiki ba.
Wato akwai taimakekeniya.
Akwai taimakekeniya.
Talaka na can ƙasa da kuma gwamnatoci waɗanda suke sama.
Yawwa, akwai taimakekeniya wacce abu ne wanda za mu iya cewa Ƙarfi da ƙarfi ne za a kama. Idan kai talaka ga abin da za ka iya yi, ya zama na cewa kana yin shi yadda ya kamata, so ita ma gwamnati dole za ta tashi ta yi abin da ya kamata. Amma an zo wani lokaci wanda shi talaka bai yi abin da ya kamata ba, so gwamnati za ta ga ita ma to ba lallai ne ma ta yi wa talaka wani abin da ya kamata.
Mal Abdulhaq, idan muka kalli ƙasar Najeriya, musamman kasancewar ta ƙasa mai ɗimbin tarin tattalin, wato ma'adanan ƙasa da kuma abubuwan da ƙasashe da dama suke takama da shi ta fannin tattalin arziki. In muka kalla a dunkule, za mu iya cewa ƙasa ce wadda take da arziki ko kuma ake ayyanawa a matsayin ƙasa mai arziki. 'Yan Najeriya a lokuta da dama suna kallon wannan abu da ake kira ko kuma da ake faɗa na ƙasarsu ƙasa ce mai arziki, da haka sai su ja hannunsu su koma gefe su zura wa gwamnati ido domin ta musu. Kana ganin wannan irin hali da wasu daga cikin matasa ke yi ko al'umma ke gwadawa zai iya ba wa gwamnati wata matsala, ko a'a, ci gaba da hakan ba zai ba wa wata gwamnati wata damuwa ba?
Sosai zai ba wa gwamnati matsala, saboda duk lokacin da kake kallon cewa kana da abu, don haka baka bukatan ka tashi ka je ka nemi wani abu, matsala ne.
To ina ganin kafin mu ji wannan matsalar, za mu ɗunguma mu tafi hutu, kana idan mun dawo sai mu ji irin matsalolin da hakan ke iya haifarwa.
To shikenan.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna tare da shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Shiri na musamman da sabuwar tashar New Africa TV Hausa ta kirkira domin tattaunawa akan harkoki da suka shafi siyasa da kuma tattalin arziki. Za mu je hutu, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Farfajiya, shiri da yake tattaunawa akan harkokin siyasa da tattalin arziki. A yau shirin yana tattaunawa ne akan tattalin arziki a tarayyar Najeriya, musamman duba da irin yadda shugaban ƙasar yake ƙoƙarin ciyo wasu bashi na wasu maƙudan kuɗaɗe, yana neman sahalewar majalisun ƙasar domin yin wannan aiki. Muna ta tattaunawa akan wannan al'amari tun daga jiya har izuwa yau. Kada ku manta, za ku iya shigowa cikin wannan shiri kai tsaye domin ba da taku gudunmawar tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambar waya kamar haka: 00 249183434688, ko kuma ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku domin shigowa cikin wannan shiri kai tsaye daga ko'ina kuke a faɗin duniya. A ɗan uwa Malam Abdulhaq, ɗazu ka kwararo bayani akan yadda mutum a karan kansa zai iya taimakawa tattalin arzikin ƙasarsa da kuma irin illolin da za su bayu idan ya sake ya kuma zauna ko ya yi bacci ba tare da ya aikata hakan ba. Sai kuma muka ɗungo muka tafi hutu. Ina fata yanzu ka sha ruwa ko ka haɗa da shayi ne ma yadda za ka ji daɗin yi mana cikakken jawabi.
So idan muka yi dibo da wacce irin ƙasa ce Najeriya, na ɗai ƙasa ce wacce Allah ya albarkace ta da tattalin arziki na ma'adanai da komai ma zan iya cewa Najeriya tana da. Idan muka yi dibo da karan kansu 'yan Najeriya, mutanen da ke cikin mutane ne waɗanda Allah ya musu baiwa iri-iri. Za ka samu ɗan Najeriya ya ƙware a harkar likitanci, ya ƙware a harkar sarrafa abubuwa, ya ƙware a harkar siyasa, a komai za ka samu ɗan Najeriya ya ƙware. To amma duk lokacin da ɗan Najeriya ko ɗan ƙasa ya ce ai ƙasata tana da ma'adanai ko kuma tattalin arziki, don haka zan zauna ba zan yi komai ba, kawai zan yi dibo ne zuwa me gwamnati za ta yi mun, to wannan ba ƙaramin fargaba ba ne zuwa ga tattalin arziki. Amma duk lokacin da ka fito da ƙarfinka ka sarrafa wani sani da kake da shi zuwa ga ƙasarka, idan muka ba da misali kamar matasanmu yanzu za ka samu cewa akwai waɗanda suna da fikira, suna da abubuwa waɗanda za su iya yi, waɗanda za su iya taimakawa tattalin arziki, za su iya sana'antu na hannu. Akwai matasanmu waɗanda suna da ilimi na kimiyya, za ka iya zuwa ka ɗan ƙera wannan, ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, duk zai taimaka wurin farfaɗar da tattalin arzikin ƙasa. Amma duk lokacin da matashi ya ce shi zai zauna zaman banza, zaman kashe wando, banga siyasa, to wannan ba ƙaramin ja baya ba ne ga tattalin arziki.
To shi wannan gudunmawa da mutum a karan kansa zai bawa tattalin arziki, shin sai wanda ya karatu irin karatun da ake cewa karatun boko na zamani, ko a'a da wanda ya karatun zamani da wanda ma bai karatun zamani ba kowa ya shiga ciki?
Ai shi tattalin arziki da kake gani ba abu ne wanda sai an ce dole sai masu ilimi ko kuma marasa ilimi za su iya tafiyar da shi ko za su iya bunƙasar da shi. Mutane za su iya zama cewa ba masu karatu ba ne, amma akwai wata hanya da za su iya bunƙasar da tattalin arziki. Idan masalan aka samu mutane yau a ce ba sa da karatu ko kuma ba su yi karatun boko ba, so zai iya yiwuwa cewa wa'innan mutanen ba a birni suke zama ba, a daji suke zama. Zai iya yiwuwa a ce manoma ne ko kuma makiyaya ne. So sun riƙe noma da kyau yanda ya kamata, suna yin noma duk lokacin da noma ya zo, ko kuma suna kiwo. Za ka samu cewa idan shekara ta zo za a samu kayan noma wa'inda idan aka siyar da su tattalin arziki zai bunƙasa.
Kenan bai iya tsaya a iya birni ba kenan?
Bai tsaya a iya birni ba.
Ko ina ya shiga kenan?
Ko ina ya shiga, da mai ilimi da mara ilimi da yaro ƙarami, mace, kowa zai iya tallafawa.
Wato har mata ma suna da irin gudunmuwar
Har mata ma suna da irin gudunmuwar da za su iya bayarwa akan tattalin arziki. Amma duk lokacin da mutum ya ce shi zai zauna kawai ya jira gwamnati ta yi, to wannan gwamnati abun zai mata yawa, kuma za a daɗe ana yi ba tare da an samu abin da ake so ba.
ba tare da Masha Allah. To dan uwa Malam Abdullahi Mustapha.
Na'am.
Na ga tun ɗazu bakin kai na motsi. Idan muka kalli yanayin yadda tattalin arziki yake, dan uwa ya yi mana bayani akan mutane gama gari da kowa zai iya ba da gudunmawarsa a harka irin ta tattalin arziki, ci gabansa da kuma durƙushewarsa. Najeriya ƙasa ce wadda ta tara ɗimbin tarin cincirin da himilin al'umma kala daban-daban daga kuma sassa daban-daban. Ciki akwai manya-manyan masu kuɗi, matsakaita da kuma na can ƙasa-ƙasa. Shin idan muka kalli ɓangaren masu kuɗi, wato mawadata waɗanda suke riƙe da kuɗaɗe masu yawa a hannu, ƙila suna da wasu masana'antu ko wani abu makamancin haka, akwai wata gudunmuwa musamman mai ɗan girma da za su iya ba wa tattalin arziki ko ita gwamnati a karan kanta?
Ai su suna daga cikin mutane na farko da su tallafa wa gwamnati.
Su masu kuɗi?
Su masu kuɗi.
To ta waɗannan hanyoyi?
Yawa, wajen su zo su zuba kuɗi, su buɗe manyan kamfanonuwa da masana'antu inda za su ɗau mutane su zo su yi musu aiki, amma ba za su yi ba.
A cikin ƙasar kenan?
Yanzu a Najeriya har ya kai da akwai waɗanda suke zuwa su siya kamfani yana aiki da mutane a ciki, su siya su rufe shi su kulle.
To baka ganin ko rashin riba ne yake kawo irin wannan matsalolin, a kamfani yana aiki daga baya kuma sai a rufe shi?
In akwai matsala, ai gyara ake yi ai. Bai yiwuwa a ce kawai dan an samu wasu dan matsaloli wanda ko misali in ma sun ce akwai din, ai in akwai matsala gyara ake zuwa yi, ko ba haka ba?
Na'am.
Amma ba za su yi ba, sai dai su siya kamfani su rufe. Saboda me? Saboda suna protecting wani interest nasu.
Wato suna kare wani kuɗin shiga nasu da yake ko wani.
Yanzu in ka duba, duk su ne yawanci masu gidajen mai, su ne masu shigo da generators, su ne masu shigo da abubuwa da dama. Saboda dalilin mai sun ki ba da ma gwamnati haɗin kai na cewa ta inganta, misali kamar a ce wuta. Yanzu duk yadda aka inganta wuta, shi mai wanda suka zo suka buɗe kamfani za su samu sauƙi. Sauƙi mai saboda wutan nan in dai akwai wuta tsayayya, ba za su dinga amfani da suna abin nan a generator yana consuming musu mai ba. Za su samu sauƙi. Shi yasa yanzu ƙasashen da suke zuwa can ƙasashen ƙetare suna buɗe kamfanoni, ai saboda akwai sauƙin rayuwa a can, duk da cewa su ma akwai tax, amma menene, akwai wuta. Kamfaninka idan zai yi aiki awa 24, za ka yi aiki ba tare da fargaban wuta ya tsaya ba. Yanzu misali a Kaduna akwai kamfanin textile wanda aka buɗe shi tun 1962, wanda su Ahmadu Bello Sardauna su suka buɗe shi a nan Kaduna. Wannan kamfanin textile din na masaka yana cin mutane akalla mutane 10,000
waɗanda suke aiki a cikinsa kowace rana.
waɗanda suke aiki a cikinsa Kowace rana. Amma yana mai tabbatar ma da kamfanin na yanzu ya kai shekara 10 yana tashin ma 20 baya aiki.
Ya tsaya.
Ya tsaya cak. Kamfani ne mai girman gaske wanda wannan kamfanin da an ci gaba da raya shi da zai dinga ba wa Afirka kaya. Afirka gaba ɗaya sai ya bata kaya.
To baka ganin irin waɗancan matsaloli na rashin samun riba da kuma ga ma'aikata suna da buƙatuwar wato ainihin albashinsu a kowane wata, irin wannan matsaloli suke sa ana rufe irin wannan kamfani?
Duk ba wannan ba ne, na faɗa ma interest ne na manyanmu, yawancinsu interest ne nasu. Su ne.
To kana ganin akwai wasu masu wato ainihin uwa a gindin murhu kenan da aka ɗaure ma gindi wajen aikata irin waɗancan
Ga waɗanda na faɗa ma masu siyan kamfani su rufe, don me? Saboda interest ɗinsu, suna da wata manufa. Amma bancin haka, in kun sai kamfani kuna tunanin wannan kamfanin zai durƙushe ne kuka siye shi saboda mai kamfani ya gaza, to in kun siya ku zo ku zuba kuɗi mana, ku farfaɗo da shi mana saboda al'umma su amfana da shi. Ba sa yi. Yanzu ka duba akwai Nigerian Airways, kamfanin jirgi, shi ma yanzu ya tashi mu shekara 30 ko sama da haka. Shi ma mutane dubu nawa ke aiki a shi, tun daga mai shara kama har zuwa director. Sun tsayar da shi. To kuma kaga irin wannan abubuwan da suke ta dakatar dakatar da su shi ke kawo barazana ga tattalin arziki, saboda wayannan wings ne masu girman gaske wanda suke tallafawa arzikin ƙasa, saboda waje ne inda ake samun hada-hada na kaiwa da fitowar kuɗi. Ita gwamnati na samu, al'umma tana samu.
To yanzu mu kaddara waɗannan masu kuɗi da kuma waɗanda suke da ikon yi suna tare da mu a daidai wannan lokaci. Waɗanne hanyoyi ne a matsayinka na ɗan Najeriya kake ganin za su iya bi wajen taimakawa da kuma agazawa shi wannan tattalin arziki na wannan ƙasa domin ci gaba da wato ainihin ɗaukakarsa da kuma girmansa?
To su rufe kamfanoninsu na ƙasashen waje su zo su buɗe mana su a Najeriya.
To idan suka bar wancan ɗin a buɗe suka buɗe wasu a nan, shi ma bai yi ba?
A ina yi? Saboda wanda bai da dama, wanda misali a ce zai akwai waɗanda suke iya yin karatu a waje, suna iya samun dama su samu wani connection wanda za su iya neman aiki a irin ƙasashen da ke ƙetare. To wanda ke gida Najeriya fa bai da hanya da zai je yi. Kuma me yasa har yanzu su wa'annan manyan za a gansu ai ba sa cikin sake, ba sa iya fitowa cikin jama'a su zo su sake da jama'a saboda suna tsoro, saboda babu security. Amma da a ce sun sa talaka ya zama busy, sun sa shi hada-hada, Sun ɗaura shi akan hanyar nema, da ba za su samu kansu cikin tsoro ko da yaushe ba.
Amma sau da yawa idan an zarge su da irin wannan al'amari, sukan ce rashin wadataccen lokaci shi ya sa ba a ganin su cikin al'umma ko da wani lokaci, suna ketawa ta can ta can saboda harkoki sun musu yawa.
Rashin wada duk kuɗin su dukansu babu wanda ya kai Bill Gates, mai kamfanin softwares ɗin nan na su Microsoft da su computer.
Wato fasaha.
Ka je ka duba yadda yake tsara rayuwar shi. A wata lokacin bai fi so biyu kawai yake meeting da shi da board of trustee na shi da wasu ma'aikatan shi ba. Yana da lokaci wanda yake zuwa ya je su charity, irin abubuwan nan, taimakawa marayu, taimakawa gajiyayyu.
Wato taimako da sadaka da sauransu.
Akwai sanda ya ba ma wani organization, na manta sunan organization din da na abin charity ne, lokacin kuɗin da ya taimaka musu ji kwatankwacin abin da Dangote yake, kuɗin da aka ce Dangote na da shi.
Ya ba wa ita wannan gidauniyar.
Ya ba wa ita wannan gidauniyar. Kuma abin da yake faɗa a wannan lokacin cewa ya yi shi abin da ya yi imani ya san bayarwa shi ke karawa. Ka duba, lokacin shi ne mai kuɗi na ɗaya a duniya, amma ya dawo na uku. Amma kafin shekara ta koma ta zagayo ya ƙara koma.
Saboda ƙila wancan alkhairai da yake ta.
Saboda alkhairan da yi.
To kana ganin yau idan aka wayi gari masu kuɗi na tarayyar Najeriya suka kwaikwayi irin abubuwa da wancan mai kuɗi na ƙasashen Turai yake yi, akwai wani wato ainihin rawa da za su taka wajen taimakawa tattalin arzikin ƙasar?
Na'am. Sosai kuwa, za su taimaka wa tattalin, kuma za su rage ma gwamnati stress, nauyi na irin nauyi abubuwa. Kuma za su rage insecurity, kamar yadda nake faɗa ma.
Wato rashin tsaro.
Rashin tsaro, saboda akwai waɗanda wanda su a jininsu duk wadatan da za su shiga sai sun yi ɓanna, amma akwai wanda in sun samu abin da suke so ba za su yi ɓanna ba. To amma duk yanda mutum in ka kasance mutum zai je wajen aiki, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, to bai ma da lokacin da har zai yi tunanin wasu abubuwa. Kawai kullum tunanin shi ya za yi oke ya samun da na yau, ya za yi gobe in samu wanda ya fi shi. Shikenan, za a yi solving gaba ɗaya problem ɗin Najeriya.
Wato abubuwan za su da daidai.
Za su da yardan Allah.
To masha Allah. Malam Abdulhaq, na dawo gare ka.
Na'am.
Idan muka duba yanayin yadda al'umma suke ba da gudunmawa ga harka ta tattalin arziki, bunƙasarsa ko kuma koma bayansa, akwai wasu da yawa daga cikin al'umma waɗanda kan yi karatuttuka na wato ainihin harkar lafiya, harkar ƙere-ƙere da dai sauran ainihin fannoni na rayuwa. To amma idan suka gama wannan karatuttukan nasu a fannin da suka samu ƙwarewa a kai, sai su bar ƙasar da suke. Misali, kamar wasu daga cikin 'yan Najeriya sukan yi karatuttuka ko a cikin gida Najeriya ko kuma a wasu ƙasashe na duniya. A lokacin da suka gama wannan karatuttukan nasu, maimakon ya kasance sun koma gida Najeriya domin ba da gudunmawa wajen wato ainihin haɓaka tattalin arziki, sai ya kasance sun fita wasu ƙasashe domin samun albashi mai tsoka. Kana ganin wannan fitar tasu babu wani wato ainihin tarzoma da take yi wa tattalin arziki?
Eh to, idan muka yi dibo ga su wa'inda suke fita ko kuma wa'inda suka samu daman zuwa su yin aiki wasu ƙasashe, saɓanin kuma ƙasarsu tana buƙatan su, za mu ce abin zai iya kawo wa tattalin arziki matsala a ta wani hanyar. Wani hanyar kuma ai su ma za mu iya ba su dama. Za mu iya kallo ga su wa'inne irin mutane ne, sannan kuma meye ne buƙatunsu, sannan kuma za mu yi dibo da me suka karanta. Shin abubuwan nan da suka karanta, idan sun koma ƙasarsu, ƙasarsu za ta ba su dama don su yi aiki daidai da abubuwan nan da suka karanta? Yanzu in ka ɗauki likita, idan muka kalli harkar lahiya ta Najeriya, akwai kurakurai, akwai abubuwa waɗanda ya kamata a ce gwamnati ta yi gyara gare su. To in ka ɗauki wani ya je wata ƙasa ya yi karatu kuma ya dawo gida, saɓanin harkar lahiya, duk inda ka samu kanka, ko da kayan aiki ko ba kayan aiki, za ka iya yin aiki. To amma ka je ƙasar da akwai kayan aiki, ka saba yi a can, to ka dawo ƙasar ka kuma abubuwa sai dai a ce masha Allah. Su kaga shi zai sa mutum ya ji to me zai yi, me zai tsaya yi? Amma duk lokacin da aka ce ka dawo ƙasar ka, ka tarar da lallai harkar lafiyar nan akwai abubuwa waɗanda Kake buƙata ka zauna ka yi aiki. So shi zai sa ka ga cewa a tattalin arziki an samu wani ci gaba. To amma ka je ka yi karatu, ka dawo ƙasar taka, gwamnati da mutanen gari ko kuma masu kuɗi ba su daidaita kansu ba zuwa wurin haɓaka tattalin arziki. So kaga kai ma dole ka nemi mafita. So za mu iya cewa a ta wani gurin suna da laifi, a ta wani gurin kuma ba sa da laifi.
To masha Allah.
Yawwa.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin Farfajiya, a inda muke tattaunawa akan bunƙasar tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Haka kuma shirin ya yi duba akan yanayin yadda shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ke ƙoƙarin ciyo bashi zuwa ga ƙasar, yanayin yadda abun zai wato ainihin amfanar da al'ummar ƙasar da ma maƙwabtanta. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin yadda za ta ƙarke a ƙarshen wannan shiri. Za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo muku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, a yau shirin na tattaunawa ne akan bunƙasar tattalin arziki a tarayyar Najeriya tare da baƙi na musamman waɗanda muka fara shirin da su a jiya, yau kuma muke ƙarasawa. Za mu ci gaba. A ɗan uwa Abdulhaq, ka fara magana akan yanayin yadda wasu daga cikin masu fita daga ƙasa su yi aiki a wasu ƙasashe akwai uzuri wanda za a iya ba su dama akan cewa wannan uzuri ne na fitar su. In muka duba ta wani hannun kuma za mu ga cewa akwai waɗanda ake buƙatar su a cikin gida, buƙatuwa da su mai yawa, wanda kuma tare da hakan suke tashi su bar ƙasashen nasu zuwa wasu ƙasashe domin su ga sun cika lalitar su da wato ainihin albashi da za su samu mai tsoka. Me kake wa wato ainihin kallo a irin wannan al'amari?
So yanda na faɗa cewa abin ya kasu gida biyu ne. Za ka iya wa mutum uzuri, kuma wani fannin za ka iya kallon to duk inda dai za ka tafi, Najeriya ita ce ƙasarka. Duk inda ka je ka yi aiki, komin daɗewa za ka dawo Najeriya. To me yasa ba za in ka je ka yi karatu a waje ko ma me ka karanta, Ka dawo Najeriya, komin daɗi komin rantsi, ka tsaya a taimakawa ƙasar ta ginu. Saboda idan ta ginu daga baya, ai kai ɗan ƙasar ne, za ka ji daɗi. So amma duk lokacin da ka fita wata ƙasa, komin daɗewa za ka dawo, komin daɗewa abin da ka samo zai ƙare. Ina za ka dawo?
Kuma wannan aikin da kake a waccan ƙasar, wace ƙasa ce take samun amfanuwa da wannan?
Ƙasar ce take samun amfani, saboda za ka yi aiki ne, za ka taimake su ne, su iyaka su biya ka. In sun biya ka ma, watakila akwai haraji da suke cinka ko kuma wasu kuɗaɗe.
Gidan da kake zaune, motar da kake hawa, da kuma wata ainihin Irin abun nan na lafiya, inshora da sauransu.
duk akwai haraji a cikinsu. Inshora duk kaga akwai su, wanda idan an waye gari ba wani abu ba ne za ka samu. To amma idan 'yan Najeriya ko kuma mutane waɗanda suke tsintar kansu wasu ƙasashe sun yi karatu, suka tattari duk suka dawo gida, so za ka samu cewa an taru wuri ɗaya ana so a tattala tattalin arzikin Najeriya.
Wato sai a irin abin da ake cewa, Bahaushe yake cewa hannu da yawa maganin ƙazamar miya.
Hannu da yawa To amma duk lokacin da ka ce kai ba za ka dawo gida ba, Najeriya babu kaza ko kuma ƙasar ka babu kaza, to yaushe za a yi abu? Mutane ne za su faɗo daga sama shin su yi? A'a, dole 'yan Najeriya ne za su yi haƙuri. Duk ƙasashen da muka ga sun ci gaba, ba wata ƙasa ce ta zo ta sa suka ci gaba. Su ne komin daɗi komin wahala suka jure, suka zo da abin da suke da shi, suka tallafa wa ƙasansu ta ci gaba. So mu ma dole hakan za mu yi. In ka je ka karanci lafiya, ka dawo, komin kayan aikin da babu a gida, komin kayan aikin da akwai, ka dawo ka yi aiki. In ka karanci harkan noma ne ko menene, ka dawo ka shiga gonan taku haka nan, babu motan kwasan haki ko wani abu, ka shiga haka nan dai kaɗan kaɗan, za ka ga cewa kana taimakawa da iya karatun da ka yi, wanda shi ma zai taimaka wurin tattala tattalin arzikin Najeriya.
tattalin To kana ganin akwai irin abin da ake cewa sannu sannu ba ta hana zuwa kenan a irin wannan al'amari?
Eh to, akwai sosai gaskiya, saboda yanzu in muka yi dibo za mu ce mutanen ma dai da suke fita wasu ƙasashen suna ayyuka ko wani abubuwa sun fara dawowa gidan ai. Saboda ai me yasa mutum zai fita? Na ɗaya dai akwai harka ta in an tsinci kai gwamnati ba gwamnati ce wacce ta san me take yi ba. So mutum zai sa ya fita kawai ya je ya nemi na kansa. Amma duk lokacin da aka ce an samu gwamnati wacce ta san me take yi kuma koyaushe dibonta zuwa taimakawa ƙasa ne da mutanen ƙasa, so kaga ba wani abu da zai sa mutum ya fita. So mutane yanzu za mu ga cewa eh lallai wannan gwamnati ta fara sa sun fara dawowa. Don ba wanda zai gina mana Najeriya, ba wanda zai gyara mana ita, mu ɗin ne za mu gyara, yaro, babba, tsoho, mu ɗin ne dai za mu dawo mu. To sannu sannu mutane sun fara dawowa.
Masha Allah. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna cikin shirinmu na Farfajiya, shiri da zai dinga zuwa muku a duk ranakun Lahadi, Litinin, Talata, Laraba har izuwa Alhamis. Shiri na musamman da tashar New Africa TV ta kirkira domin tattaunawa akan harkokin siyasa da kuma tattalin arziki, musamman a wannan nahiya tamu ta Afirka da mafaɗin duniya baki ɗaya. Haka kuma za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin ba da taku gudunmawar tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambar waya kamar haka: 00249183444688. Sai mun ji daga gare ku. Malam Abdullahi Mustapha, na dawo gare ka.
Na'am, Malam Jikalima.
Idan muka ƙara duban dai waɗancan masu kuɗi, muka ga irin yadda suke gudanar da al'amuransu wanda suka shafi harkokinsu na kasuwanci da kuma masana'antun da suke ƙarƙashinsu. Shin gwamnatoci zira musu ido suka yi suke cin karensu babu babbaka tun da suna da kuɗi, ko kuwa a'a, gwamnatoci suna jawo su ne suna nuna musu ga abin da ya kamata mu haɗa kai da mu da ku domin mu bunƙasa tattalin arziki, mu taimaki al'umma a samu aikin yi da sauransu, suna ƙin yi, ya abin yake?
To, ai su wayannan mutanen da kake magana duk su ne gwamnatin.
Su fa masu kuɗi ake magana, ni magana da ne ta masu kuɗi na ce.
Su ɗin masu kuɗin ai duk su ne gwamnatin ai.
To ta yaya suka zama gwamnati?
Yawwa, yanzu ka duba. Saboda akwai 'yan kasuwa wanda za a iya cewa zaɓaɓɓu, wanda su gwamnatin kaɗai da su kusan ta dogara da su kaɗai take harkan kasuwanci.
Kamar yaya kenan?
Za ga cewa misali a ce shigo da kaya
Daga wata ƙasa zuwa ƙasa.
daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. An fi ba mu wani ko shi kaɗai ko su biyu haka, an fi ba su daman shigo da kaya fiye da kowa.
Wanda a gidanka in za ka yi aiki ko wani abu, insha Allah in dai akwai kaya, an siyo kaya 10 a waje, za ka iya samun takwas ko bakwai duk na wannan mutum ɗaya ɗin ne.
Shi guda ɗaya a ƙasa mai ɗimbin al'umma kusan miliyan 180 ko sama da haka.
Kwarai.
To ko baka tunanin, Malam Abdullahi Mustapha, waɗannan mutane da suke shafaffu da mai da aka bawa damar shigo da waɗannan kayayyaki suna shigo da ingantattun kaya ne? Gudun kada a shigo da gurɓatattun kaya da za su cutar da al'umma ya sanya aka dakatar da raguwar?
Ba haka ba ne, saboda su wa'innan mutanen da aka ba su wannan daman, duk gwamnatin da take kai ko tsofaffin ma'aikatan gwamnati ko su za ga cewa yawancinsu suna da hannun jari na ɓoye a ciki.
A tare da waɗannan mutanen?
A tare da wayannan mutanen. So kaga shi yasa ai in sun ba shi dama, kansu suka ba mu. To kamar suna laɓewa da guzuma ne sari bakar sana.
Wato an yi wata akuya ne da fata kura kenan.
Akuya ne da fatar kura. To kaji abubuwan da ke faruwa.
To idan muka ce yanzu misali da su gwamnatoci da kuma su waɗancan masu hannu da shuni waɗanda Allah ya hore wa arziki za su zauna, ya ya kamata kake ganin su tsara al'amuran da za su taimaki al'umma da kuma shi abun da muke magana akai, wato tattalin arziki? Shin in suka zauna a tsakankaninsu, akwai wani tsari da za su iya yi ya taka wata muhimmiyar rawa wadda zai taimaki tattalin arziki da al'umma?
Ai tsari na farko da za su yi shine garkuwa ga tattalin arziki, security, tsaro ɗin nan da na faɗa ma. Abin da ya kamata su fara tattaunawa kenan. Abu na farko, idan suka samar da tsaro, sai su yi maganan ya za a yi mu yi investing wayannan kuɗaɗen namu a sauran masana'antun da suka durkushe ko suka gaza, ko kuma su buɗe sabbin masana'antu. Sai su yi tsari wanda za su ba wa foreigners, foreign investors.
Wato masu shigowa na waje, masu kasuwanci na waje.
Masu kasuwancin waje, su ma za su ba su tsari da dama da yarjejeniya wanda tsakanin su ne na gwamnati. Gwamnati ita ce za ta yarjejeniya da kamfani akan kaza, to muna son kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Wannan tsarin su ya kamata su yi wa ƙasa. Sannan da tsayar da wuta na faɗa ma, shi ma abu ne mai mahimmanci wajen tayar da tattalin arziki. Saboda yanzu muna century ne wanda komai za a ce komai ya koma ana amfani da wuta ne. Yanzu technology ya riga ya fi ƙarfin komai.
Wato fasaha ta shiga ko ta ina kenan.
Fasaha ta shiga ko ina. Wanda kamfani ne za ga cewa yanzu ko ɗan ƙaramin supermarket ka je, in za ka biya kuɗi, cashier ɗin akwai na'ura da za a haska ma items, abubuwan da ka siyo za a haska, za a faɗa ma kuɗin, za a yi typing, za a ciro ma receipt. Komai ya koma na'ura. So dole dole sai da wutan nan. Yanzu ka duba, kafin gwamnatin shugaba Buhari akwai wasu abubuwa da wanda ake cewa turbines, wasu fans, fankoki ne wanda suke sourcing wuta da ƙarfin iska. Najeriya tana da kusan 100 da kusan goma sha wani abu, amma da su gwamnatin nan mai ci da ta zo ta samu, bai fi guda 30 ko 40 ba ne ke aiki.
Ragowar duk ba sa aiki.
Ragowar duk ba sa aiki. Me yasa? Wayannan su da ya kamata a ce sun tsayar da wannan abun, in na gyara ne an gyara, in na canji ne an canja, sun tsayar da shi. Kuɗin ne babu, akwai, amma a'a, ai ba za su ba ku wuta ba. In sun ba ku wuta, idan suna cinikayyar mai, ba za ku je gidan mai ku sha, ku siyo mai ku sa wa janareta ba. Ba za ku sai janareta ba, ba za ku yi kaza ba, ba za ku yi kaza ba, za ku yi kaza ba.
Wato idan dai suka fito da waɗancan abubuwa na more rayuwa da kuma bunƙasa tattalin arziki, su kuma nasu wato kuɗin shigar zai samu raguwa.
To yanzu akwai wuta, ai sai dai mai mota je ya sha mai.
To Malam Abdullahi Mustapha, iyakacin abun da za a iya yin kasuwanci da shi kenan, irin abubuwan da su misali idan har ta tabbata su suke wannan kasuwancin na kamar abin da ya shafi janareta, man fetur da kuma wasu abubuwa da suka dangance shi, iyakacin abun da mutanen Najeriya ke buƙata kenan, ba za su iya juyawa wani ɓangaren ba?
Na'am.
Ai akwai abubuwa da mutanen Najeriya ke buƙata da yawa.
To kana ganin idan suka ajiye wancan, aka gyara wutar lantarki ta zama tsayayya, suka juya waɗancan abubuwan, ba za su samu kuɗi ba ne ba koko?
Na'am. To wallahi a nasu tunanin suna ganin cewa in sun yi haka, kamar yanzu wannan hanyar da suke bi, kamar za ta fi ba su kuɗi akan in sun inganta komai.
Wato ta ɗan fi sauƙi.
Saboda idan abin da ya sa kaga ina ta ma magana akan wuta, saboda ita wuta yanzu a ƙasa ita ce abu mai muhimmanci fiye da komai. Asibiti ba wuta ba zai yi aiki ba. Masana'antu wanda su ne za su ba wa mutane aikin, in babu wuta dole sai dai a gaji a rufe su. Saboda akwai ƙananan masana'antu wanda ba na irin wayannan mutanen ko na gwamnati ba, amma sabili da yanayin ɗawainiya da suke yi na sawa janareton su mai yana ja, to abin da suke samu yana narkewa a wannan mai, saboda masana'antu ne wanda suke tattare da heavy heavy equipment, manya-manyan abubuwa, Injinan aiki wanda ƙaramin wuta mai ɗan ƙaramin megawatt ba zai isa musu ba.
injinan aiki. ba zai iya ɗaukan su ba.
To dole suna buƙatar manya-manyan generators da abubuwa. To duk yanda kuma kowace ƙasa, yanzu mun ka ɗau misali kamar China, ai China kashi 90 cikin 100 ba kan gwamnati suka dogara ba, akan masana'antun nan a kansu suka dogara.
Wato idan na fahimce ka, wuta dai tana daga cikin abubuwa na farko wanda ya kamata a gyara domin
Ai bayan tsaro wuta. In aka samu wuta, to ina mai tabbatar ma da cewa tattalin arzikin Najeriya zai samu ci gaba da bunƙasa ta hanyoyi daban-daban, saboda masana'antu za su farfaɗo.
Ina ganin To ina ganin bari mu koma wajen dan uwa tun da lokaci yana ɗaga mana hannu.
Na'am.
Mu ji ko kaɗan ne daga ɓangaren sa.
Tayyib.
A Malam Abdulhaq, idan muka duba yadda gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari take tafiya da kuma wannan bashi da take son ta ciyo, ga kuma wato ainihin lalitar ta waje, za mu iya cewa ta cika ko ta fara cika sama da yadda take a baya.
Na'am.
Me kake ganin ya kamata shi mai girma shugaban ƙasa ya yi ƙoƙarin aiwatarwa domin jin daɗin al'ummar ƙasar da kuma bunƙasa ko kuma wato ainihin haɓaka wannan tattalin arziki na ƙasar ta Najeriya?
To abin da nake tunani shine cewa shugaba Muhammadu Buhari ya kamata ya san cewa mutanen Najeriya ko da yaushe idanunsa suna a kansa ne. Me zai yi, me zai aiwatar, me aka yi kuma me aka bari a baya. So wa'annan kuɗi da za a ciyo ko ma nawa ne, shugaba Buhari ya kamata a ce ya zauna ya tabbatar da cewa abin da aka tsara za a yi da wannan kuɗin an yi shi. Kada ya zamana cewa an yi abubuwan da gwamnatocin baya suke yi. An tsara za a yi abu kaza, eh, an kawo kuɗi, an fara abun, amma sai a tsaya. Kuɗin da aka je aka aro an fara abu ba a ƙarasa ba, kuɗin sun tafi ga banza. Shugaba Buhari ba zai tabbata akan mulki ba, ko ba daɗe zai sauka. To amma duk lokacin da aka ce ya samar da abin da zai ci gaba ko bayan saukarsa shekara 10, 20, 50 ba wanda ya sani, to wannan zai taimaka wa tattalin arzikin ƙasa. Amma duk lokacin da aka ce an zo an yi wani abu wanda nan da shekara 2, watanni zai tsaya, to kaga ba amfani kenan. Amma ya zamana cewa duk abin da gwamnati za ta yi tana kallon me gaba za ta haifar, ba wai me yanzu mutane za su ce eh, shugaba Buhari ya kawo mana kaza ya ka, a'a, ba shi ba ne. Me ya yi wa mutane wanda ko bayan ya sauka za a san cewa eh, lallai shugaba Buhari ya yi abin da tattalin arzikin Najeriya ko kuma gwamnatin da ke kai yanzu ta yi abin da 'yan Najeriya za su amfana da shi kuma zai daɗe yana ci gaba da aiki.
Masha Allah. To Malam Abdulhaq Kasim, muna godiya sosai da wannan lokaci da aka bamu da kuma waɗannan kalamai da aka zo aka yi mana. Malam Abdullahi Mustapha.
Na'am.
Godiya da yawa a gare ka da wannan lokaci da ka bamu, da fatan za ku kuma amsa gayyata idan mun gayyace ku a wani lokaci.
Insha Allah. Mu ma muna godiya ga wannan tasha mai albarka.
To masha Allah. Jama'a masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muka fara shi a jiya, wanda muka tattauna akan tattalin arziki na tarayyar Najeriya da kuma abun da yake faruwa a yanzu haka a tarayyar ta Najeriya na ƙoƙarin ciyo bashi da shugaban ƙasar ke yi. Shirin da ya tattauna akan wato ainihin yadda ya kamata a yi da waɗannan kuɗi idan an ciyo, da kuma irin yadda al'umma a karan kansu za su taimaki tattalin arziki, da ma irin yadda masu kuɗi za su taimaki tattalin arziki, kai da ma kowa da kowa da yake cikin al'umma, gama garin mutane, irin yadda za su taimaki tattalin arziki da kuma irin hanyoyin da za su bi wato ainihin wajen durƙusar da shi.
Da fatan wannan shiri zai amfanar da al'umma, musamman na tarayyar Najeriya da aka yi wannan shiri domin su. A madadin ɗaukacin abokanan aiki da suka wato ainihin tsaya tsayin daka shirin ya zo muku ba tare da matsala ba, sai kuma jagoran shirin Malam Umar Isa, ni da na jagoranci gabatar da shirin Abdulaziz Rabiu Jikan Liman nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Sai gobe in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.